Farko dama ni ce Sumayya ta shirin Labarina, amma aka canza ni, yanzu kuma na dawo. A cewar jaruma Fati Washa.
Labarina, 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 labarina.
Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, wato Fatima Abdullahi Washa, ta bayyana yadda tun farko aka zaɓe ta a matsayin wadda za ta taka rawar Sumayya a cikin shirin Labari Na mai dogon zango na kamfanin Saira Movies, amma aka samu akasi, aka sauya ta tare da maye gurbinta da Nafisa Abdullahi tun a shekarar 2016. Fati Washa dai tana wannan bayanin ne a yayin tattaunawar keke da keke a salon zube ban ƙwarya da jaruma Hadiza Gabon a zauranta na Hadiza Gabon Talk Show, wadda kuma kamar yadda ta ce, tun farko ita aka gayyata a matsayin wadda za ta taka rawar jarumar shirin, amma sai fitaccen mawaki kuma ɗaya daga cikin masu shirya shirin na Labari Na, wato Nazifi Asnanic, ya sauya ta tare da cusa sunan Nafisa Abdullahi a madadinta, kamar da yadda ta ce an shaida mata ta bayan katanga.
Yanzu dai gaki dumu-dumu a cikin series ɗin Labari Na. Me ya faru? Ya aka yi kika tsinci kanki a Labari Na?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi an ta Hadiza, kai, wayyo Allah na.
Simple.
Gaskiya ba zan iya ce miki ga yanda aka yi na tsinci kaina ba. Ni dai malam shi ya kira ni, muka yi dogon bayani mu at least dai mun kai kusan gaskiya wata, zan ma iya ce miki an kusa shekara ana ta faman abu ɗaya. Tun ina tunanin tun 2020 ake abu ɗaya. Allah dai kawai zan iya ce miki Allah ya yi ina cikin Labari Na, saboda tun daga farko tun 2016 kin sani na sani. Amma dai tun a lokacin Allah bai yi na shiga ba, sai a yanzu Allah ya yi. Yes.
Amma me yasa tun farko baki shiga Labari Na ba sai yanzu?
A tun farko abin da ya sa ban shiga Labari Na ba, saboda lokacin da aka zo an dai dan samu problems, kuma an samu clashing dates irin haka haka, sai kuma wasu suna da ra'ayin irin wa'inda suke son a saka, irin su Nazifi Asnanic, wa'inda suke da ra'ayin wa'inda suke son a saka.
So.
Ya to shi isa.
A lokacin su shine ya ce misali baya son Fatima a cikin series ɗin Labari Na, na fi son wata.
Eh, gaskiya lokacin haka labari ya zo mu.
Okay. To amma na san yadda kike da Nafisa Abdullahi, ƙawaye ne ku. Bai kawo muku saɓani ko kuma bai kawo muku matsala a tsakaninku ba?
Gaskiya no, bai kawo mana gaskiya matsala tsakanina da ita ba, because abu ne wanda ban san me suka yi ba, daga producer fim din har director fim din har director fim din, ban san me tsakaninsu ba, kuma ban so in ji ba. Ni kawai kira na aka yi, ita kuma kanta ta sani, don haka gaskiya bai ba mu samu matsala da ita ba.
Na gane.
To bayan fitar wannan hirar ne wani shafin da ke ruwaito labaran masana'antar Kannywood mai suna Labaran Kannywood da ke dandalin Twitter sun wallafa labarin kan waɗannan kalaman na Fati Washar, inda jaruma Rahama Sadau ta tanka ta hanyar sanya alamar zazzaro idanu, wadda hakan ke nuna mamakinta.
Na faɗo shi to ƙarfi.
Ita kuma wadda ake batun a kanta, wato Nafisa Abdullahi, ta shigo fagen ita ma, inda ta bayyana nata ra'ayin a ƙarƙashin wallafan labaran Kannywood ɗin dai, tana mai cewa au, wai abin da suka gaya mata kenan shi yasa ta amince ta karɓi aikin fitowa a cikin shirin. To fa. Wadda kuma da alama waɗannan kalaman na Nafisan suna bayyanar da jin zafin karɓar aikin fitowa a cikin shirin da Fati Washar ta yi ne.
Dama labarin duniya kenan.
To da yake jaruma Fati Washar ta ambaci sunan mawaƙi Nazifi Asnanic a matsayin wanda tun farko ya saka Nafisa a shirin a madadinta, mun yi ƙoƙarin lalubarsa don jin ta bakin shi kan wannan al'amari, amma sai dai bai samu damar amsa jerin kiraye-kirayen wayar da muka yi ta masa daga nan tashar Nagudu TV ba, har zuwa lokacin hatta wannan labarin kuwa.
To alhamdulillah. Fatima.
Na'am.
Tunda kike fim, kike industry, ban taba ji kin yi rigima da mutane ba. Me ya faru? Tsoro kike ji ko menene?
Anty Hadiza. Ba tsoro nake ji ba, kawai dai Ina overlooking idan mutum ya min abu, nakan fidda shi daga rayuwata kawai in ƙyale shi, in ga to me ma amfanin faɗan da zan yi da shi. Dalili kawai kenan, kawai sai in matsa in wuce in bashi waje.
Akwai maganganu ko in ce jite-jite da yawa da suka dinga yawo cewa Fatima Abdullahi Washa za ta auri wani kuma actor ne.
Gaskiya amsar nan ba zan baki shi ba, ki kashe min soyayya tare nake yi ba. An ta dizini ba na su. Canza wani tambaya na za ki labari na wani samu na ansa ta da kyar. Ni wallahi da ni Ni gaskiya.
Zauna. Ai da ne ake magana.
Mutane ba sa gane da.
Okay. A'a, wai misali ne. Me ya faru?
Kawai zan iya cewa Allah bai yi ba. Allah bai yi ba, kuma sannan zan da iya cewa kawai wannan personal abuna ne wanda bana son in sharing ɗinsa da mutane.
Labarina, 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 labari, labarina, labari, labari. Na faɗo shi to ƙarfi, za na faɗa ban so ai kuka, yayye ban so ai kuka, na ce ban so ai kuka. Dama labarin duniya kenan, wata rana ayo da na ko ayo ko kawa. Labarin, labarin, wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, kama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, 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 labari, labari, labari. Kana ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace, wannan labarin soyayya ne. Labari, labari, labari na, labari na, labari na, labari na, labari.